Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 46 mun sai ne inda Jadid yake cewa ɗan uwansa Jabir, ya za ka haɗa ta da Maryam? Sa'adat mata fi Madina iya soyayya.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Kai
Madina ta ce Jadid kenan. Fatima ta fito daga cikin ɗaki ta ga Madina akan Zayid, ta ce ƙawata, ya kika zauna akan mai gidanki haka? Ya kina so nawa mai gidan yayi? Ban gane ba. Sai aka sa dariya. Fatima ta je ta sumbaci nata mai gidan ta ce masa ka yi haƙuri masoyina, ba komai matata. Jabir da Jadid suka yi murmushi suka kalli juna. Duk damuwar Madina ta ga sun yi fushi, amma yadda Maryam da Sa'adat suka yi musu a Liberia yana musu daɗi a zuciyarsu. Sannan aka kawo musu abinci, sai Madina ta ce abincin nan ma ni zan raba yadda za a ci, kowa da masoyin shi zai ci, idan baka da masoyi kai kaɗai zaka ci abincin nan. Jabir da Jadid suka kalli juna suka yi dariya. Jadid ya ce dama na san tun lokacin da kika zo kina so ki zolaye mu ne. Madina ta baiwa Yazid abinci a bakinsa, haka nan ma Fatima. Sai Jabir da Jadid suka shiga cikin ɗaki nasu. Bayan da suka kammala cin abincin, Jabir, Jadid, Sa'ad, Yazid suka yi alwala suka tafi masallaci. Madina da Fatima suka yi nasu sallah a gida. Washe gari Jabir da Jadid suka shiga hanyar zuwa Adamawa. Kamin su tafi sun sanarwa Fatima kan za su kai kayan auren Maryam da Sa'adat. Haka Fatima ta sanar ma Sa'ad da Yazid, Yazid kuma ya sanar ma Madina. Maryam da Sa'ada suka sanar wa Garba Mai Kananzir yadda satin gaba za a kawo kayan aurensu. Garba Mai Kananzir ya sami Malam Ɗanladi da Baba Lado suka yi magana akan a gidan waye za a kawo kayan auren. Suna cikin magana sai Maryam da Sa'ada suka yi sallama. Garba Mai Kananzir ya amsa tare da murmushi yana kallon Maryam, sannunku da zuwa yawwa. Maryam ta rungumi Garba Mai Kananzir sannan ta rungumi Baba Lado. Baba ya mama? Tana nan lafiya ‘yata, Baba Lado ya ce. Haka nan ma Sa'adat ta rungumi babanta. Suka ce ai maganan yadda za a kawo kayan auren ku muke yi. Ba ku gama shiri ba baba? Wallahi sai yau muka samu batun maganan. Garba Mai Kananzir ya kamata da mun gama wannan magana, amma bai ɓace ba, a gidan Baba Lado za a kawo komai. An yarda? Aka amsa eh. Haka ma a gidansu Malama Aisha ana shirin kai kayan auren. Sa'ad, Yazid, Fatima, Farida, Ahmed, Halima, Salima duk suna wurin, wanda ya haɗa da Alhaji da iyalansa. Kayan auren ya ƙunshi abin duniya daban-daban wadda ba za a iya kwatanta shi rana ɗaya ba. Motocin da suka taru a ƙofar gidansu Malama Aisha domin kai kayan auren ba irge, domin Sa'ad ya zo da nashi mutanen, haka nan ma Yazid ya zo da nashi mutanen, ya haɗa da motocin gidansu babansa. Jabir da Jadid ba a gane musu domin so suke a bar su su zauna shiru su dinga tunanin Maryam da Sa'adat. Idan aka tambaye su ya za a yi, sai su ce duk yanda ma aka yi a yi kawai. Fita waje kayansa ya ji wayarsa na kara, ya ɗaga sai ya ga Maryam ne na kiransa. Amincin Allah ya tabbata gare ki ya masoyiyata, kai ma aminci ya tabbata gare ka shugaban zuciyata. Jabir ya ji daban a jikinsa domin yadda Maryam ta ce masa shugaban zuciyata. Ya ce wallahi ina cikin tunaninki ne sai kika kira ni. Maryam, ba zan taɓa iya yin wani abu ba sai ran da muka yi aure. Maryam ta ce haba Jabir nawa, anya maganan nan yana da gaskiya kuwa? Tun lokacin da na zo daga Liberia ina jiran ka, yaushe za ka zo? Sai na ji shiru, shine na kira ka domin ni na damu da kai. Jabir ya samu zama ya ce don Allah ki haƙuri, muna shirin yadda za a kai kayan auren ne. Shugaban zuciyata kenan, me kake yi domin soyayyarmu ya ci gaba? Jabir ya yi murmushi domin ya ji daɗi da tambayan da Maryam ta yi masa. Ya miƙe sai ya ce Allah kara miki basira ya masoyiyata, kin san wani abu kuwa? Sai ka faɗa. Ya kaɗa kansa tare da murmushi ya ce sai na zo kafin in faɗa miki. Maryam ta ce ina jiran ka Jabir nawa. To sai na zo. Sai ya yanke wayan.
Malama Aisha ta fito daga ɗaki tana kallonsa ba tare da ya sani ba.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin soya ya haɗowa walƙiya na haskawa.
Yana tsalle domin kalaman da Maryam ta faɗa masa. Jabir, lafiya? Malama Aisha ta yi tambaye sa. Me yayi maka daɗi haka? Ya juya ya kalle ta ya amsa mata ya ce, mama ki bar kawai, ba za ki gane ba. Me ba zan gane ba? Ta tambaye sa. Ki manta kawai mama, Jabir ya ce. Ya shiga ɗaki ya barta a wurin. Malama Aisha sai kallonsa take yi domin bata san me yake tsalle ba. Haka ma Sa'adat ta kira Jadid a waya ya same ta a gida. Ba tare da bata lokaci ba Jadid ya same ta. Na kira ka ne domin mu yi hira da kai, Sa'adat ta ce masa tare da murmushi mai ban sha'awa. Ko bai yi ba ne? Ya ce, haba Sa'adat nawa, ai ina shirin zuwa wurinki ne sai kika kira ni, baki ga na zo da wuri ba? Da alama, amma ki yi haƙuri domin yadda muka zo gida ya kamata muna tare, amma kin san muna cikin hidima mai yawa ko? Ai mu ma muna hidima mai yawa, muna son ku ne shi yasa muka damu da ku haka. Jadid ya ce, gaskiya kina so na, ni ma ina son ki tamkar yadda nake son rayuwata, domin na samu wadda nake so a matsayin wadda zan aura. Sa'adat ta kaɗa kai tare da kallon cikin idanuwansa. Ta ce, Allah kana so na haka? Ya dube ta tare da murmushi ya miƙe tsaye ya ce, baki yarda ba ko? To ya zan yarda? Me ya kamata zuciya ya yi idan ya haɗu da wadda yake so? Me ya kamata zuciya ta yi idan ta ga wadda take so cikin kunci? Me ya kamata zuciya ta nuna wa masoyanta idan ta same shi a yadda take so? Duk wannan Jadid shine nake nema a wurinka da kuma sanin ya kamata. Jadid ya ce, kowane zuciya yana so ya ga masoyan shi cikin farin ciki. Kowane zuciya yana cikin nishaɗi idan ya haɗu da wadda yake so, kamar yadda na haɗu da ke a matsayin masoyiyata kuma wadda zan aura. Ba zan iya faɗa miki yadda zuciyata tana cikin nishaɗi ba domin ya yi yawa, wadda ba zan iya kwatanta shi ba. Sai dai ki kwantar da zuciyarki lokacin da kika samu duk bukatunki a duniya da lahira. Zuciyanki yake a lokacin, sai ki haɗa farin cikin zuciyarki na lokacin sau biyu. Haka nake cikin farin ciki. Kowane zuciya yana cikin bakin ciki idan ya ji masoyiyar shi tana cikin kunci. Ni ba yadda zan iya cire ki daga cikin kunci domin abin da Allah ya shirya ba zan iya sare ba, face in miki addu'a Allah ya kare ki da abin da zai iya tarwasa miki rayuwa. Da face in miki addu'a Allah ya kare ki da abin da zai iya tarwasa miki rayuwa. Da kuma in yi addu'a Allah ya sauƙaƙa mana rayuwa da kar ya samu cikin jaraba wanda zai fi ƙarfinmu. Na samu masoyiyata kamar yadda nake so, ina shirin aura domin mu raya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tarbiyyantar da yaranmu yadda za su. Sa'adat nawa, ina ga kamar na riga na aure ki yanzu. Sa'adat ta ce, Jadid na ji daɗin amsan da ka ban, ba komai ba illa Allahn da ka sa cikin maganan. Haka nake so daga wurin masoyina. Amma akwai wani abun da nake so ka faɗa cikin amsan baka faɗa ba. Jadid ya dube ta ya ce, don Allah ki sa ni a hanya domin koyi wani abu ta nan wanda zai ƙarfafa soyayyarmu nan gaba. Sa'adat ta yi murmushi ta ce, abin da nake nufi shine ina so ka dinga tunani yadda za ka biya min bukatata kuma da faranta min kowane lokaci. Kar ka duba yadda nake biya maka bukatanka ko faranta maka. Haka ni ma zan yi domin wannan magana yana cikin zuciyata ko da yaushe. Haka nake so mu yi, mu nuna soyayya da kulawa. Kowannenmu zai dinga duba kuskuren wani ya gyara wa ɗan uwansa. Ta tashi ta fara takawa a hankali sanda ta yi kafa takwas, ta ɗaura hannunta a kwankwasonta ta kara da cewa, ya ka ganni masoyi shugaban zuciyata. Sabar farin ciki da nishaɗi, ƙauna da soyayya ya bi zuciyar shi, ya tashi har ya je kusa da ita ya rungume ta, bai san ma ya rungume ta ba.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya.
To masu sauraro, a nan za mu sai ku dakace mu a kashi na 48.
Hadarin so ya